من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum ayyuhal ikhwa wa rahmatullahi barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, limamanmu na wannan gari mai albarka, Hafiz Alhaji, wato Sheikh Malam Ilyas Salman rahimahullah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa malam ya kuma karɓa masa kyawawan ayyukansa tare da namun baki ɗaya. Zuri'an da ya bari, Allah ya masa albarka, Allah ya rayar da su kyakkyawar rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ayyukan da ya yi na alkhairai masu yawa a cikin wannan gari da sauran garuruwa a cikin wannan ƙasa, domin kusan duk inda ake musabaka na ƙasa zai yi wuya ka ga ba tare da Malam Ilyasu ake yin ta ba. Gashi kuma yana ɗaya daga cikin limamanmu na masallacin Railway Station na Juma'a, kuma yana ɗaya daga cikin limamanmu na masallacin Riga inda Malam Adam Abdulkadir yake jagoranci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya gafarta mu wannan malami namu, Malam Ilyas Salman, Allah shi mashi rahama. Kuma in ta mu ta zo, Allah ya azurta mu cika da imani. Yanzu nan ake gaya mana cewa akwai ɗan uwa Malam Shu'aib, wato mahaifin ɗaya daga cikin alarmominmu na wanda muke gudanar da wannan wa'azi, Malam Usaini Shu'aib, shi ma an ce ya yi haɗari jiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Sauran marasa lafiya na gidaje da na asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Mu ma da muke da lafiya, Allah shi kare mu da ita. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kaddara mana aka fara wannan wa'azi lafiya, har kuma gashi an zo lokacin tashi lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi amfani da abin da muka ji malamai sun faɗakar da mu, musamman malami na farko, Malam Muhammad Awal, ya yi mana wa'azi akan tauhidi, har ya haɗo da maganar imani da kuma miyagun aƙidu irin su abin nan, to suna dai da yawa, Kawarij da kuma Mu'tazilawa ko da sauransu da duk malam ya bayani a kansu. Muna fatan Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Hakika tauhidi, abin da ya sa idan an lura za a ga kusan ko ina yanzu an fara dawowa ana wa'azi akan tauhidi, saboda mutane sun nemi komawa baya. Abubuwan da ake ta wa'azi a kansu, mutane sun koma suna aikata wayannan abubuwa. Ana ganin kamar wa'azin tauhidi ya isa. Wa'azin tauhidi kamar gishiri ne a miya ai. Ba yadda za a yi miya ta yi daɗi in ba gishiri, komai naman da aka sa mata. To haka ne, ba yadda za a yi imani ya inganta, dole sai ana wato ana sabunta shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Jaddidu imanukum bi qawli la ilaha illallah." Ku jaddada imanin ku da faɗin la ilaha illallah. Kamar yadda malam ya magana, shi ma malami na biyu, Malam Abdullahi Mujahid, ya ɗora akan maganar tauhidi din, saboda abin da ake buƙatar sa ne sosai yanzu. Za a ga da yawa wurare, za a ga bokaye yanzu kasuwar suna ci, musamman tun daga lokacin da ake shirye-shiryen zaɓe har ya zuwa yanzu da ake ta sharwoyi ɗin nan. Da yawa waɗansu mutane sun bauɗe, sun lalace, sun koma suna ganin bokayen nan su za su yi masu arziki, ko su za su ba su nasara, ko su za su hana a yi masu kaza. Allah ka shirya da mu. Bayan Malam Abdullahi ya yi bayani akan cewa tauhidi ya kasu kashe uku. Akwai tauhidul uluhiyya, shine ta Allah da bauta shi kadai, kar a bauta ma kowa sai shi. Akwai tauhidin rububiyya, shine ta Allah ga ayyukansa, wanda ko kafirin ina ne ya yarda cewa wato baya musu akan wannan na tauhidin rububiyya. Domin ka tambaye shi waye ya halitta sama, zai ce Allah ne. Shi waye ya halitta shi, zai ce Allah ne. To ta Allah ga ayyukansa shine ake ce ma tauhidin rububiyya. Sannan sai tauhidul asma'i wa sifa, ta Allah ga sunayensa da sifofinsa. Har ma da kansa yake tambaya: hal ta'lamu lahu samiyya? Ko ka taba jin wani mai suna Allah? Babu, shi kadai yake. Haka malam yi mana bayani gamsasshe a cikin wannan maudu'i na wato na tauhid. Kawai inda ya dan rage bai tabo ba shine tauhidin risala. Tauhidin risala shine wato kadaita manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A baya, wato zamanan da suka wuce, a lokaci ɗaya za ka samu annabawa biyu, manzanni kuma ko ma fiye da biyu a lokaci ɗaya. Ku dubi yadda Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Musa tare da ɗan uwansa Harun, ko akwai lokacin Annabi Yahaya da sauransu dai. Annabawa sun zo da dama, wato a lokaci guda, ba ma mutum ɗaya ba. Amma zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kaɗai yake manzon Allah kuma annabin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai ga dukkan mutane baki ɗaya, dan ka zama mai bishara kuma mai gargaɗi. Mai bishara da aljanna ga wanda ya bi ka, kuma mai gargaɗi da wuta ga wanda ya saba maka. Da haka duk wanda ya bauta ma Allah a wannan lokaci da muke ciki da wani abu wanda ba manzon Allah ya zo da shi ba, to bai bauta ma Allah ba samsam. Dole ne yadda in ka yarda cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, to kuma dole ne ka yarda cewa bautan nan ba za a anshe ta ba sai in ta biyo ta hanyar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ambaci cewa mafi alkhairin karni shine karnin sa, sannan waɗanda suka biyo bayan sa na sahabbai, sannan da tabi'ina da kuma tabi'i tabi'in. Duk abin da bai zamo ibada ba a wancan wannan karnoni guda uku wanda manzon Allah ya magana a kansu, to har abada ba zai zama ibada ba har duniya ta kare. Haka cewan wani mutum ya ce ya zo da wani abu ko ya shiga ina ne yana ta roƙon Allah, Allah ya bashi wani, wannan duk ƙarya ne. Ina fatan ɗaliban ilimi a yi ƙoƙari a riƙa duba, musamman akwai littattafai wanda a Sheik, wato malam a Sheik wannan Tahiru Mai Gari, doctor ko Dr. Tahiru Mai Gari, wanda Allah ya mashi rasuwa ina jin bai wuce shekara 2 ba ko, babban malami ne wanda shi a can gidan Ibrahim Inyas din can ya je ya yi doctorate degree din shi, shekararsa 2 a can. Saboda haka ya rubuta littattafai wanda suka tona asirin wayannan ɗariƙu na sufaye. Ya yi bayani cikakke. Akwai littafin da ya rubuta sunan shi ma Ibrahim Inyas, akwai Tufatu Sunniya, akwai suna ya rubuta littattafai da dama. Kuna ji lokacin ko da yake nan sai yan kaɗan ne wanda suke da wannan labarin. Lokacin Malam Abubakar Mahmud Gumi yakan ce duk wanda yake da musu akan abin da aka ce ɗariƙar Tijjaniya ta ƙunsa, to ya tai gurin Ɗahir Mai Gari, ya tai ga datto. Wanda kuma duk yake ganin abin da aka faɗa game da wayannan ɗariƙun sufaye ba daidai ba ne ba, to shi kai ƙarar datto. Wata rana Malam Ahmad Algarkawi yana ba mu labari cewa yan wato su masu ɗariƙun sufaye ɗin na Kano sun shirya za su kai dakta ƙara. To dakta an ka kai ƙarar shi ai kayi a banza. Sai lauyoyi wanda yake almajiransa ne sai a karmakallahu, mutanen nan fa sun ce za su kai ƙara. Ya ce ku basu su kai, ku basu su kai, asiri zai tonu kenan.
To ashe da ma abin duk barazana ce. Ƙarshe dai ba su kai ƙarar ba. Babu shakka, ko da abin nan, ko da Tufatin Sunniya ɗin nan yana da kyau mutum ya samu, ko Anwarur Rahmaniyya, ko wannan littafi wanda mutumin nan ɗan Ghana yayi da sunan shi. Duk kaga an mamanta littafan ma, ga sunan wanda suka yi bayani, saboda ana ganin kamar an riga an zama ɗaya. Ba zama ɗaya ba. Dole ne kowa wanda yake so ya zamanto aikinsa ya karɓu, to ya yi don Allah, sannan kuma ya yi shi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani ya ce a cikin Risala, ya ce imani bai yiwuwa, imani bai cika sai an faɗi kalmar shahada da baki. Kuma ko an faɗi kalmar shahada da baki, imani bai cika ba sai an yi aiki da gaɓɓai. Kuna ji da ayoyin da malaman nan suka dinga ja mana, din da aka ce innal ladina amanu, sai an ce wa amilu salihat. Imani bai yin amfani sai an yi haɗa shi da aikin ƙwarai. Abdullahi bin Abi Zaid ya ce kuma ko an yi aikin ƙwarai din, imani bai cika ba sai an yi aikin nan da niyyar don Allah, ikhlasi kenan ko. Kuma ko an yi aiki da ikhlasi, ga yi alan kalmar shahada, kuma an yi aiki da gabbai, kuma an yi aikin don Allah, malamin ya ce duk da haka imani bai cika ba sai aikin nan ya yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi ko aiki daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine sai an yi karatu. Shi sa wannan ƙungiya ta mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, take kira ko ina aka kafa wa'azi, da wa'azin ƙasa da wa'azin local government da na state da na gunduma, ko ina za ka ji abin da ake kira mutane su yi karatu. Saboda haka a tashi a yi karatu, ba a gama karatu har iya rayuwa. Ana neman ilimi tun daga tsumman goyo har zuwa lokacin da mutum za a sanya cikin kabari. Na haka yan uwa, mu tashi mu yi karatu don mu gane wannan addini. Allah shi mana jagora. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya lalatar da shirka da mushrikai, ya taimaki masu taimakon addinin musulunci bayyana da ɓoye. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya gafarta magabatanmu, kuma in tamu ta zo, Allah ka azurta mu cika da imani. Assalamu alaikum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.